إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira mai yawa da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi da'a suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah, suka yi da'a suka yi kyakkyawan biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka rayar da mu kan aqidan sunna. To Allah, muna roƙonka in kiyama ta kai ko in mutuwan mu ya kai, Ubangiji Allah, ka sa mu mutu Ahlus sunna, ka tada mu qiyama Ahlus sunna wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin damansa kai tsaye ya kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, wanga lokaci mai albarka. Abinda muke roƙon Allah a cikin wanga lokaci shine muna roƙon Allah ya azurta mu da ikhlasi. Ubangiji Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya saka ikhlasi a cikin zukatanmu. Ubangiji Allah ya fidda son zuciya a cikin zukatanmu. Ubangiji Allah ya fidda neman wani abu koma bayan ikhlasi a cikin zukatanmu. Sannan muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu kan sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah, babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin hadithi ingantacce wanda yake Imamu Tabarani ya kawo shi a cikin littafinsa, sannan Imamu Albani ya inganta wannan hadithin nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sahabin manzo Allah da ake kiransa Zubair ibn Awwam, shi ya rawaito ga hadithin ga, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama: man ahabba an tasurrahu sahifatuhu, man ahabba an tasurrahu sahifatuhu falyukthir fiha min al-istighfar. Man ahabba, duk wanda ke son, an tasurrahu sahifatuhu, littafinsa ranan tashi alqiyama, duk wanda ke son ranan tashi alqiyama a bashi littafinsa, abin da ke ciki ya burge shi, har yana cewa ha'umu qra'u kitabiya fa amma man utiya kitabahu bi yamini. Kai, bayan Allah, a taƙaice, duk wanda ke son Allah ya kirawo shi, bayan Allah ya kiraye shi, ya doki littafinsa ya damka masa da hannun dama, to sai manzo Allah ya ce falyukthir fiha min al-istighfar, to ya ta yawaita istighfari. Babu shakka in kana yawaita istighfari sai an mika maka littafinka da hannun dama. Yana daga cikin abin da ke burge Allah sosai istighfari. Ya ma'anar istighfari? Na muku bayani. Istighfari shine na farko, i'tirafun bi anna Allah huwa Allah. Kai i'tirafi da Allah shine Allah.
Sannan ka itirafi kai ma kai ne bawan Allah, bi ma'ana i'tarafta bil khaliq wa i'tarafta bil makhluq, ka tabbatar da allantakan Allah shine mai halitta, sa'annan ka tabbatar kai kuma an halice ka ne. In ka fara istighfari abin da kake faɗi kenan. Sa'annan abu na biyu kuma kana gaya ma Allah, Allah ni bawa mai laifi ne, gashi na yi laifi, ba wanda ke yafiyan wanga laifin she kai Allah. Kana wanga yana burge Allah sosai, yana burge Allah sosai. Lamarin yafiya da jin kai ba abin da ke burge Allah ya kai wannan. Ranan da aka kare yaƙin Hunain, kamar da muke bayani a cikin tafsiri, yaƙin da aka tafi na yaƙin Hunain, bayan da arna da kafirai da maguzawa da mushrikai suka sha kashi sosai. Na gaya muku in dai kun ba ku manta ba, wannan yaƙin an zo da mata da yara, yara kanana, aka zo da jarirai, wato kowane mai gida ya fito da iyalinsa wannan yaƙin. Shi shugabansu yake ganin kamar yin aka ya taimaka lokacin da yaki yayi yaki, in wani zai gudu ya ga matansa da 'ya'yansa ya saya, har aka bashi shawara aka ce masa duba, duk wanda ya sha zafi fagen yaki ba abin da ke hana shi gudu. Ya ce sam, shi ra'ayinsa kenan. Da yaki yayi yaki, mazaje suka gudu, aka kama mata, an tara ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamammun yaki mata, an tara su sun kai 6,000, 6,000. Bayan da aka gama ana tara su, aka gama yaƙin ana tara su, ana tara su, malam shega wata bauyin Allah cikin kamammun yaƙin nan, ta sheka ta yi gudu ta yi kuka, ta sheka nan ta yi kuka, tana zuwa tana komowa, tana zuwa tana komowa. Sabai ba sa abin da ke damunta ba, manzo Allah ma bai sa abin da ke damunta ba. Nan take shi aka ga wani jariri na kuka, shi ta je ta damki wannan jaririn nan, ta ɗauki wannan jaririn nan ta rungume shi, ta kifa shi akan ƙirji. Shi suka gane ashe yaronta ne, yaronta ne ta rasa. Shikenan da ta ɗauke shi tana share awayenta, tana shafan wannan yaron nan, ta annan bayan da ta yi haka ta ba shi nono, ta ba shi nono, ta ba shi nono, ba kama ta yi dame ta ba, tun da ta samu yaron ta ko me zai faru ya faru. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai suna kallon abin da ke faruwa. She manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masahabai, atarawna hadhihi tari'atan waladaha fi nar, atarawna hadhihi tari'atan waladaha fi nar. Manzo Allah ce sahabbai, zan muku tambaya, kun ga abin da ya faru ga wanga bauyan Allah da jaririnta, kuna gani yayu hankali ko na ɗauka matan ga ta ɗauki yaron ta ga ta jefa cikin wuta? Akwai umman da za ta jefa jaririnta a cikin wuta? Sahabbai suka ce la wallahi ya rasulullah. Manzo Allah, ba wani umma, ba wani umma da za ta jefa ɗanta balantana jaririnta a cikin wuta. Ma baina mamaki, manzo Allah me ya kawo wanga magana? Don Allah me zai kawo wanga magana nan? Domin manzo Allah yayi magana akwai magana bayansa. In manzo Allah yayi magana akwai babba bayansa. In manzo Allah yayi magana akwai wani abu mai girma bayan wannan abin. Kamar sahabbai na gaya da manzon Allah, ai duniya gaba ɗaya ba wanda ke tausayin wanga jaririn ga, sannan ba tausayi mai girma, ba tausayi mai kamala kamar tausayin da ke cikin zuciyar umman ga kan wanga yaro. Shi manzo Allah ce tunda kun gama bani jawabi to zan gaya muku, Allahu arhamu bi ibadihi min almar'ati bi waladiha. Allahu arhamu, Allahu arhamu bi ibadihi min almar'ati bi waladiha. Wani ruwaya ya ce lallahu arhamu, nan ga ya ce Allahu arhamu, wani ruwaya ya ce lallahu arhamu. Sai manzo Allah ce in dai kun tabbatar gaba da unanimously dukkan ku kun tabbatar ba wanda ke jin kan wanga yaron ya kai wanga umman, to jin kan Allah kan bayi ya fi na wanga umman akan jariri. Yanda Allah ke jin kanmu, don Allah ka ji fa jariri, soyayyen da ke tsakanin jariri da umma babu shakka ba munafunci ciki, babu shakka ba wani soyayyen da ya kai soyayyen da iyayenmu mata ke muna. Mun girma ma ba su wasa da mu ba. Ko me za mu yi duniyan ga, ko me za mu yi duniyan ga, ko da kowa ya ki gani ko kowa ya gani mun yi kaza, ko da mu tafa a sha mu je mu yi wannan mugun aiki, mu yi wannan aiki, mu yi wannan mugun aiki, iyayenmu mata in kowa ya riƙe mu ko kowa ya yi rejectin mu, mata ce a bani abina ina so haka nan. Ko me zai faru? Ba abin da za ka yi ba su yafe maka. Ko me kai ma ummanka, abin ya yi zafi, ya yi zafi, ya yi zafi, ta ce to ba damuwa, zo an yafe maka. Wani umman ma ta ce ku ƙyale min yaro na, ai gidan kowa ma akwai wani.
Ba abin da umma ke gani na kazanta game da yaronta, tana jin kai, tana yafiya, tun ma ba a roke ta ba tana wannan yafiyan, tana jin kai fiye ga yadda ake tunani. Sai manzo Allah ce, to kun ga yadda iyaye ke jin kan yaransu, to Allah ya fi jin kan bayi fiye ga yadda iyaye ke jin kan yaransu. Babu shakka ciki. Barin gaya muku nan ga, muna da yara, ina da yara, kai ma kana da yara, kowa na da yara. Ko ya yaron ka yayi laifi, bawan Allah, kana fama ma ne ka suturta kada mutanen waje su gani, ka kawo shi daki, ka mai nasiha, ka yafe, in ka kare kuma ka sa kuɗi hannunsa. To abin da kake ma yaron kanga, na ransa da Allah, yanda Allah ke yi kanka yafi yanda ubanka yi ma yaron ka. Yanda muke jin kan kawunan, yanda muke jin kan kawunanmu, ba mu yadda, muna fama mu sare, mu sare. Shi manzo Allah ce, lallahu arham, Allah ya fi jin kan bayinsa fiye ga yanda iyaye ke jin kan yaransu. Musamman she manzo Allah ya je kololuwa, ya je ƙarshe sosai. Karshe sosai shine Annabi Muhammad ya kawo misalin jariri da wanda ta haifi jariri, irin yanda Nana Maryam ta haifi Annabi Isa. Ina jin duba Mashita, ranan da wuri yayi wuri, ana jefa yaranta cikin wuta, tana ce ba kowa, rabbi wa rabbuka Allahu fi sama, a jefa, rabbi wa rabbuka Allahu fi sama. Tana kuka amma tana tabbatar da allantakan Allah. Ta tabbatar soyayyen wanga yaron bai sa tauhidin ta ya girgiza. A kona su, tauhidin yayi ƙarfi, ta saya, ta dage, ta dage, ta dage. Malam, shekai na jinjiri jariri yana bayanta. Shi aka ce a kawo yaron, shi ta yi baya. Lafiya? Maluman da suka rawaito wannan hadithin suka ce ka annaha taqa'asat. Nan take shi ta ji tausayin yaron nan. Ka ji fa, yayannin shi duka an kona su, amma shi ta ji jaririn ga bi ayi zamb. To yaron nan da kansa Ubangiji Allah ya buɗe bakinsa ya ce, ya umma iqta'imi fa inna azab ad-dunya ahwan min al-azab al-akhirah. Amma ai kin ga inda za mu shigan ga man da ke tafasan ga da za mu shiga ciki, ai ruwan sanyi ne kan azaban jahannama in mun bi Fir'auna. Kesa in maki fada ka ji ma shi tafa kan wannan yaron ta so ta ja da baya, in ba don Ubangiji Allah ya yi nuna karamansa, sa'an nan ya nuna abin da dan adam bai tunanin wannan abin ya faru ba. Shi yasa bayan Allah sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, lallahu arhamu bi ibadihi min almar'a bi waladiha. Yaron ga da kuke gani, wallahi ya baku mamaki yanda umman ke jin tausayi, baka isa ba ka taba wanga yaro. Ku duba yanda ma dabbobi suke. Dabbobi mata in suka yi haifu she su yi wild sosai, ba in kai wasa ka kai wurin yaranta ta fi daraka. To irin wannan tausayin da Allah ya saka, Allah ya yi halittarsa tsakanin iyaye da wa'annan jirajiran nan baki ɗaya da jinjiran nan gaba ɗaya. Manzo Allah ce to na Allah ya fi ƙarfi, na Allah ya fi ƙarfi. To wannan ke nuna maka cewa in mun kai tashin alkiyama, irin abubuwan da zai faru na ban mamaki, an shiga aljanna, a shiga aljanna, a shiga aljanna har a yi zaton ba wuta. An shiga aljanna har a yi zaton filin kiyama ba wuta. Bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadithin da Umar Ibn al-Khattab ya rawaito ya ce, ya'ti Allahu bil mu'mini yawm al-qiyama, ya'ti Allahu bil mu'mini yawm al-qiyama. Allah dai zo da mumini ranar tashin alkiyama. Mumini fa, ku buɗe kunnuwanku ku ji wanga magana. Eh, an ce mu'min, mu'mini wanda ya yi imani da Allah, amana billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin nabiyya, bai garwaye wanga abubuwa ukun da shirka ba. Akwai ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, yana sallah, yana zakka, amma kuma akwai sauran kwamatala na shirka. Wannan duk aikin da zai yi aikin banza ne, ko da ni da kai ya burge mu. Domin mu muna iya, ai mu da suke sallah, mu da suke kaza, ba ruwan Allah da wannan. Tunda an gwama sai shi da shirka, aikin banza ne, amilatun nasiba, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Bai yi mushriki ya samu rahama Allah gobe kiyama, na ransa da Ubangiji Allah da ya hace. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida wa man yushrik billah faqad iftara ithman 'azima. Ko da mutanen Ghana, mutanen Kumashi, 'yan darika da 'yan sunna, ku gyaggyara, mushriki bai shiga aljanna gobe kiyama. Wanda ya mutu kan shirka, duba mu, we will never sugarcoat it to you. Bai yiwa mu gyaggyara maka don kai yana maka daɗi.
Abin da muke faɗi nan, in muka faɗi bai maka daɗi ba, in dai aka Allah da manzo Allah suke so, in na zo shin gama 12 gaya maka. Ba abin da kai za ka iya girgiza ni, kuma ba abin da za ka iya kamili. Ranan tashin alkiyama, in mun saya gaban Ubangiji Allah, wanda shi ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya yi imani da wanga littafan, amma akwai zunubai. Mumini kenan, mumini kenan. Sai Ubangiji Allah ya zo da shi. Bayan an zo da shi, ya ja'aluhu fi ijabihi min jami'il khalq. Banda Allah ba wanda ke san yana sai wurin. Banda Allah fa ba wanda ya san yana saye gaban Allah, shi Allah. Bayan an yi wannan yana saye, sai Ubangiji Allah ya ce masa, iqra sahifatak, ga littafin ka karanta. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak, kowa ya karanta littafinsa. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kana karatun kai kanka kare ka fi ma kanka hukunci. Kana karatun kanka kare ka san a lalle ga inda zani. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Bayan haka sai Allah ce masa iqra sahifatak, shai fara karantawa. Kusa ne zai gani zunubai. Fayu'arrifuhu dhanba, sai a gwada mai ga zunubi kaza, zamban zamba, shega ga wannan, ga zunubi nan, shega ga zunubi nan. In ya fara ganin su, she doki hannu yana durawa kai, a a a a a, wanga duka suna nan. Bayan Allah na ce mumini fa, ashe mumini ya zo gaban Allah da laifi. Mumini ya zo gaban Allah da laifi. Ba wanda bai laifi cikin mu, ba wanda bai kurakurai cikin mu. Kai barin ga muku, ba ma mara dan iska cikin mu, ba wanda girman kansa ya girman kai kamar wanda ke ganin kansa ni ban laifi. Kowa na laifi. Manzo Allah ce in ba don ma kuna yi kuna roƙon gafara ba, da an shafe ku, an tafiyar da ku, a kawo masu yi su roki gafara kuma yafe musu. Bayan an nuna masa rana kaza kai kaza, she ga gajiya, oh giya, wa a gaskiya na sha giya, na sha, na ɓoye na sha. She ga zina, a a a a zinan ga, she ya gani. Kuma abin da ke da ban mamaki da manzo Allah ke ba da wanga bayani, da an nuna mai giya an ce ga giya, she yana haka, da yana juye juyen, wato mu ba mu taba sanin ya sha giya ba. Shi yasa da Allah ke nuna mai giyan nan, she na aka ya gani ko su Ridwan na wurin ko sun gani ko wane yana duba ko ya gani ko ana jin magana, ana ji abin da ba a gani duniya ba. Wato in yayi shekara 30 ne, Allah ya ɓoye shekara 30. In yayi zina shekara 10 ne, Allah ya ɓoye, kai baka gani ba. To abin da yasa nake son nake gaya muku haka na Allah na wannan, in ka yi wani laifi shekara 30 ko kana zina shekara 30, in manka in ita kadai ta sani, wa akwai wanda zai sani? In dai manka ta sani, ba wanda ya sai sani. To Allah ya fi ƙarfin manka. Shi yasa bayan za nuna mai zunuban, ana nuna mai, ana nuna mai ga zina, ga kaza, shi kaga shi yanzu ba wanga ba garin ba, kunya kunya. Don kowa ya san shi ustazu, kowa ya san shi malam, kowa ya san shi mai wa'azi, kowa ya san shi dattijo kaza, kowa ya san shi akramakallahu a kaza, amma ashe abin na shaki da shi. Shi yasa lokacin da Allah ke nuna masa, yana nuna masa, a ta'arifu haza, shi ce na'am, eh na sani, na'am na'am. Sai ga masa a ta'arifu haza, shi yana haka yana na'am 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 na'am. Malam ya ce yaltafitu yamnatan wa yasratan, yana agu da dama, domin mutanen da ya rayuwa cikin sunna, mutanen da ya rayuwa cikin sunna bai son yanzu asiri ya tonu. Ashe da yake duniya, bayan an gamu an yi wa'azi, an yi sallah, ana fira, ana komin, ashe akwai wani mugun aiki da yake yi. To kuma Allah ya ce yawma tubla sara'ir, yana ji ko a za tona asiri, yana juye juye a nuna mai, in ya juya kuma Allah ya nuna mai, in ya juya ya kuma Allah ya nuna masa. Shikenan she Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tambaye shi, ya na ga kana juye juye? She ce Allah, wanga abin ga an gani ba kyau. Yace la ba'sa alaika, kaga samu damuwa, banda ni ba wanda ya san wanga magana da tafiya.
Allahu Akbar.
Yace inni satartu halaka fi dunya, duniya ni na kare ka, na rufa asirin, ni na rufa.
Ban bar kowa ya gani ba. Shekara 30 kana yi, ban bar kowa ya gani ba. Na bar ma ka fita waje ana ganin ka da mutumi, ana ganin ka da mutuntaka, ana daraja ka, ana sa ka gaba, ana sa ka kai kaza, a bar kai kaza, a Allah ya kiyaye, a akrama kallah. Ni na rufe wannan asirin. Kuma zan ga maka, kaga yau ga na nuna maka ne, tun da ka tabbatar, ka tabbatar kayi har jikinka na rawa, na yafe maka kuma. Na yafe, magana ya kare. She Ubangiji Allah ce ba na yafe maka wanga abin bi shay'in wahidin, abu guda yasa na yafe maka. She ce ma huwa ya rabbi, Ubangiji me yasa? Yace saboda da kake laifin nan duniya, ka tabbatar banda ni ba wanda ke yafewa, wanga kurin da ke cikin zuciyanka na yafe maka. Ni ba abin da ke burge ni kamar mutum ya san kamar ni Allah ni na iya damka in damki in kuma yafe. In wannan abin na cikin zuciyanka kana laifi, to wallahi ni Ubangiji ba abin da ban iya yafewa she abin da na ga dama. Akwai wani bawan Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi bayanin sa, mugun mutum ne, shiriri ne, dan iska ne, mara mutunci ne a cikin yadda muka san shi rayuwa. Manzo Allah ke koro labarin sa, ya samu kuɗi, yayi fasikanci, yayi fasikanci, yayi fasikanci, har ranar mutuwansa da ya juya ya duba abin da ke baya za a je gaba da shi, shi razana. Ya ce ni ba abin da ban yi. Kuma mun san irin wannan cikin mutanenmu, akwai wanda zaka mun san shi zamantakewa mu, shi fa irin wani juma'a juma'a an ga wani mai kai shi ba ruwan shi, shi dai a ci duniya ne kurun, ba ruwan shi kawai a yi ta, a taba duk abin da za a taba, duk abin da za a ci a ci, halali da aramu a gama kai mana a yi ta ta kare ne, shi ba ruwan shi. Har ma Allahu akbar, Allah ka yafe muna, muna kallon shi mu ce wanga wanga wanga, ashe wani bi kai ne wanga baka sani ba. To iya haka yake bayan Allah, shi wanga bawan Allah haka yake. Shi yasa ranar da zai mutu da ya tuna ya ce yanzu in mala'ikan mutuwa ya zo da wanga laifin ya za kare, kaga problem ne. Ya ce ba wannan ma bau, an kuma na samu labari kwanciya cikin ramin kabari, akwai munkar wa nakir, ba kyau. To yanzu ba munkar wa nakir ba, kuma in na tashi gaba Allah ya za kare, to ya kamata in labi, ya kamata in faki. Manzo Allah ke ba da labarin. She ya kira yaransa, she ya ce ayyu abin kuntu lakum, da nike duniya, da nike nan, ni wani irin uba ne? Suka ce baba, ai ba wanda ke sa mu more rayuwa ya kai ka, ka ba mu sawa, ka ba mu ci, ka ba mu wurin kwanciya, ka kare mutuncin. Ya ce to ni ban son komi wurin ku, shaida abu guda, in na mutu, in na mutu na gama ku da Allah da shi ya kuma ya masa laifin nan, ya gama su da Allah da ya ma laifin. Ya ce in na mutu ina son ku kona ni, bayan kun kona ni nan ku yi la'akari tokan nan ku hada shi ba, ka bar ko toka guda ya fake, ku hada duka wuri guda. Bayan ku hada wuri guda, sa'an nan ku saka shi cikin wani wato kwanko. Bayan kun saka shi cikin wannan kwankon ko goron, ku jira ranar da ake iska sosai, ranar da ake iska, kuna tafiya kan ku kai kan teku, kan ku kai kan teku, ku ta je ba kuna wasawa. In kuka wasa she ku je mile kaman 10 mile, ku kuma wasa, ku wasa, ku wasa, rabi kenan kan sarari. Sannan ku hau teku kuma ku je tsakiyan teku, in ana iska ku ta wasa ni, ku ta wasa ni. In kun aka magana ya kare ni da rami ya kare, ba komi, na tafi ya kare. Yana yi Allah na kallon shi. Manzo Allah ke ba sabai ga labari. Ana gamawa ya ku bayan Allah, yaran suka cika ma baban alkawari. Dama baba ya bar alheri mai yawa, shi yasa tunda ya bar wasici ya kamata a cika masa alkawarinsa. Malam da suka jira ranan da ake iska, suka hau kan teku, aka tabbatar ma baba wasicinsa. Ana gamawa tokan ƙarshe, wannan har a tashin kyama kai baka san tokan ƙarshe ba, ba dan adam da ya san tokan ƙarshe. Ana wasa tokan, ana wasa, last one da dai sauka shi Allah ya aika kun fai kun, Allah ya aika kun, kunna zuwa ya gamo shi, ya kawo shi gaba Allah, gashi nan zaune gaba Allah.
Allahu Akbar.
Shi Allah ya ce ma hamalaka ala hadha, lafiya na zaka, aina tazhabun, na zaka. To yanzu abin tambaya ne zan tambaye ka, me yasa kai wanga dabaran? Shi ce khashiyatuka ya rab, tsoronka, kana da ban tsoro, abin da yasa na yi wannan kenan. Yace tun da ka ce ina da ban tsoro har ya razana ka kai wannan, an yafe maka. Tun da ka ce ina da ban tsoro, an yafe maka. Tun da ka ce ina da ban tsoro, an yafe maka. Akwai wani sahabin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama, wanda mutane suka ake kira Habib. Wanga riwayan maluma sun ce akwai Nuh. Nuh na rawin hadithi ne, shi yana cikin isnadin. Kaka in da ka koma kan hadithin, kaga mafi yawa maluma na da'afa hadisin saboda wannan rawin nan, saboda wannan rawin nan. Ya zo wurin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni miqraf. Ya ce ni manzo Allah mai yawan laifi ne. Manzo Allah, ka ganin ga ina yawan laifi. Manzo Allah ya ce tub ila Allah, ka je ka tuba, duk laifin da kai ka tuba. Ya ce manzo Allah, na san haka zaka faɗi, amma na zo in gaya maka gaskiya ne. Kai Allah, Allah kiyaye sahabbai. Ya ce manzo Allah, na zo in gaya maka gaskiya ne, ko na tuba na yi yanzu haka na tuba da na yi ina mugun da na sani, in je yi alwala, in komo in yi ban tausayi, in tuba. Manzo Allah, ba awa dai ko 10 na kuma koma in sabo. Sai manzo Allah ya ce masa tub, in kai ka tuba, mahma balagat dhunubuka, ko yaushe kai irin wannan tuban. Shi ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, shi dai laifin ya yawa, ya yi yawa kenan, don yadda ka faɗi min ga ya yi yawa. Ya ce to barin ga maka abin da baka sani ba, gafaran Allah ya fi ƙarfin laifinka. Gafaran da Ubangiji Allah ke yi ya fi ƙarfin laifinka. Menene laifinka? Me aka yi aka yi laifinka? Kai ne wa? Allah ya halice ka, laifin da zaka ya rubuta maka duka baki ɗaya. Abin da yake nema gare ka ne, in kai ka san akan wanda ke yafiya, ka koma zuwa gare shi ka tuba, an yafi. Magana ya kare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana wanga bayanin, sai Huzaifata bin al-Yaman, Huzaifata bin al-Yaman ya ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuntu, shi ke ba mu labari gabanin ya kira yayi magana da manzo Allah, ya ce kuntu rajulan zaribal lisan. In Balarabe ya ce zaribal lisan, hadidu, irin masu zafin bakin da ku yi gambara, in za ku yi gambara, in ka faɗi 10 da ya faɗi guda, she shatin ka down. Wanda kowane irin magana in ya jefo nashi, kai ka san baka iya magana ba. Ya ce amma manzo Allah, gida haka nike, in na buɗe baki mata na na tsoro na. Alal ashe Uzaifa ba sauƙi. Ya ce matan shi na tsoron shi, mu ko mun san mu ke tsoron su. Don akwai wani makurin in ya je, saboda don ka a samu problem da ta fara no, shi ce to rabbana walakal hamd. Ko ba daidai ba ne, bauya Allah ke da ki daidai. Shi dai inda za yi kurun ka ta yi magana a yi a jibirau kurun a kare lafiya. Amma Huzaifa ya ce manzo Allah, ni fa ni ban da sauƙi yo, ina magana sosai, amma ina tsoro kai kai ni wutan jahannama. Shi manzo Allah ya ce masa ya Uzaifa, fa aina anta min al-istighfar? Uzaifa, in dai kana tsoron wanga laifin, na istighfari cikin rayuwanka, ka yawan istighfari, domin ni Annabi Muhammad inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marratan. Yace ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam astaghfirullah, ina roƙon Ubangiji gafara, fil yawmi, rana ɗaya, mi'ata marra, ɗaya ɗaya so 100. To Uzaifa, kai me kake yi? Al istighfar, al istighfar fathun rabbani. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ba mu labari cikin hadithul qudsi fima yarwihi an rabbihi azza wa jal, hadithin da shi manzon Allah ya rawaito wurin ubangijinsa. Kasa ana cewa rawahu wannan an rasulillah, Abdullahi Ibn Umar an rasulillah, Abbas an rasulillah, Ibn Abbas an rasulillah. Wanga Ibn Abbas ne an rasulillah, an rasulillah kuma fima yarwihi an rabbihi. Shi wannan farkon baina alhadithun nabawi wal hadithul qudsi. Akwai hadithi wanda ya fito bakin manzon Allah, wayi ne amma bakin manzon Allah, wayi ne kuma Allah kana masa. Mun gane. Yace Allah na gaya ma Annabi Muhammad, ka gaya ma bayina wannan zamanin kenan. Yanzu ga hadisin ga kama na gaya da manzo Allah ne ya gaya ma ni da ku baki ɗaya. Yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani, matukan kana rokona, kana kirana, wa rajautani, sannan kana ƙauna abin da ke wurina, kana baka wasa ko yayi kana roƙon Allah, kana roƙon abin da ke kuma wurin Ubangiji. Allah ce ghafartu laka ma kana fika wala ubali, Duk abin da za ka yi, in dai ka komo ka roke ni gafara, ka nemi jin kai wurina, gafartu laka, na yafe maka, wala ubali, ba ruwana ko so nawa kai, ba ruwana, na yafe. Abin da sa malama suka ce Allah ya kara wala ubali, akwai wanda ke faman ya yanke maka gafara, sai ce to ya kai ma ya da gangan. Duba, duk lokacin da kai laifi ka roki gafara, ka je ka komo ka roki gafara, she na uku she maka kaman kai abin ga kaman da gangan na ciki wo, yanzu za ni roƙon gafara kuma ai wani abu ne. Kana wannan she shedan ya tumma ya ce wanga na ribace shi ya gama. Kana wannan abin da shedan ke yi ne, yana tuma ne ya jinjina ma kansa, she ce wanga na gama da shi, tunda ya gano cewa abin da yake yin ga daban damuwa ne, ya gama, ya gano cewa bai iya roki gafara, to na samu almajiri guda na kara. Shi yasa ya yi rantsuwa ya gaya ma Allah, ya ce ya rab, shaidan kenan, bi izzatika wa jalalik, na rantse da kai Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yayi rantsuwa ya ce la abrahu ughwi bani adama ma damatil arwahu fihim, tunda ka ɗaukaka su kaina, na kama batar da su kenan matuƙar rayuwa na cikin gangan jikinsu, na fit da su, wani yayi kaza, wanga yayi kaza, wannan yayi shirka, wannan yayi bid'a, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, aiki na kenan. Ka san girman kan shaidan ya kai da kai. Bari in gaya muku, Allah ya fidda muna hasada da girman kai cikin zukatanmu. In hasada ya shiga cikin zuciyar mutum, bai ganin komi she baci, bai ganin komi yau. In mutum na hasadanka, duba yana fama ya bata ka. Akwai wani kuna ku samu problem, mun gane ko, ku samu matsala, amma ba mai hasada ba ne. Matsala ya shiga tsakaninku, ba mai hasada ba ne. In magana ma ya tashi ya ce wani gaskiya mun samu problem, amma mutumin kirki ne, wurin abu kaza dai gaskiya kaza. Amma mai hasada shi ke kirkiro abin ma ya damka maka, to almajirin shaidan kenan. Allah kiyaye mu da wannan mugun hasada. In yayi hasada, yayi hasadan, she ya zama jammaye. In ya zama jammaye, she ya zama baki irin. In ja da baki suka gamu, kana kallo ne kaman maciji ko a'a kaman kada cikin dare ya buɗe idonsa. Bai jin komi fa, bai jin komi, shi da halaka ya same shi. Allah ya kare mu da irin wanga shiriritan. Bayan Allah sai shi ya ce ma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi bi izzatika wa jalalika la abrahu ughwi bani adam ma damatil arwa'u fihim. Faqala Allah lahu azza wa jal, yana wannan magana Allah mai da mai martani, ya ce shaidan buɗe kunni kaji, wa izzati wa jalali, ni ma na ranse da kaina, ba wanda ke ransewa da kansa sai Allah. Yace wa izzati, ɗaukaka na da tajalli na, ina rantsuwa da shi, la abrah aghfiru lahum ma mastaghfaruni, in ka saka su cikin hallaka ba zan gushe ba, ko so miliyon ne, in sun komo sun ce yafe, na yafe. Shi yasa shaidan ya ce shi ya hallaka mu da zunubai, mu ma muka hallaka shi da istighfari. Duk lokacin da zaka kana zan ka ce astaghfirullah, shi shaidan ya sabu tafi. Kaka bari wani ya yaudare ka, ko wani malami ya ce maka ai ba yafi yawo, to babban shaidan kenan. Ko me kai, ko me kika yi, ko me kuka yi, Allah ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa idha fa'alu fa'ishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Abinda Allah ke so kenan. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Kaka yadda wani ya sa maka wani tunani cikin zuciyanka kaman ai kai abin da kake yin da gangan no iskanci ne, wani roƙon gafara. A'a, Allah ya fi ƙarfi. Ko me zaka Allah ya fi maka. Sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana, ya ibna Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka wala ubali, ghafartu laka ma kana fika wala ubali. Na yafe maka abin da ke cikinka na zunubai, wala ubali, ba ruwana da mai gani, a'a ai yayi so goma. Allah ce ba ruwana, ni ina aiki, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ni abin da nake ba wanda ya sai kwashi na, yanda na ga dama haka nake yi. Sai ya ce to yabna Adam, ya kai dan Adam, law balagat dhunubuka anana as-sama, law balagat dhunubuka anana as-sama Thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, law balagat dhunubuka anana sama, da zaka ta laifi ya cika duniya, bayan ya mamaye duniya she fara tashi, ba daga inda kake ba za ka fara laifi ya cika masallaci, ya fita waje, ya cika Ababu, ya cika Kumashi, ya cika Ghana. Bayan ya cika Ghana haka level, she kuma yana tafiya, yana tafiya, har balagat dhunubuka anana sama, ay ila ma intaha ilayhi albasar. An ce anana sama, inda idonka ke gani na sama. Da mu yi haka ba gani muna gani ba. Shi yasa maluman tafsiri wannan hadisi suka ce anana sama bi ma'ana sahab, girgije. Da za ka yi laifi ya cika duniya, ya mamaye duniya, ya rufe mu duka, ya tafi har ya je kan girgije inda kake gani, ƙarshen mu kenan, ba mu ganin komi kuma. Wani suka ce anana sama ai ma anna laka, ma zahara laka, abin da ka gani na zunuban. Sai ya ce thumma astaghfartani, bayan da kai shi ka ce kai Allah ya fi mini, ya ce gafartu laka wala ubali, wallahi na yafi, ba ruwana. Ya ibn Adam, to ji ya kai dan Adam, abin da kuma in ka yi ma bayan ka yi, ai kaga na farko mu duba hadisin da kyau. Kullum muna karatu hadisi, zai yi shekaran jiya da kai yi akwai wani karatu baka samu ciki ba, ko wani shekara baka fahimci wani karatu ba, wani shekara baka fahimci wani karatu ba. Shi yasa hadisi guda kaka bar in ka karanta shi sau guda ya kare. Wannan ina magana ne da yan waye na almajirai. Kullum za ka yi karatu hadisin ka sake sabon nazari, ka ga kuma an yi wani bayani fiye ga wanda ya wuce. Kuma cikin hadisin kun lura na farko shi ya ce gafartu laka, na farko ya ce ma da autani wa rajautani gafartu laka. Ka gani ka yi laifin, amma ma da autani gabanin yafiyan ya zo, she in ka kira Allah ka kaunaci Allah. Ka gani, kun gane karatu, ka yana zube ga sunan ka package a tukuleta a tukuleta, amma in baka kira Allah ya yafe su, Allah ce ban tanka, she ka kira, in ka kira na zudda duka. Na biyu kuma ya ce da za su mamaye duniya gaba ɗaya har su kai girgije, she ka zo ka ce Allah ya fe min da kalma guda astaghfirullah, na zudda duka. Kaga na farko akwai kai ka make action kenan ko? Na biyu kuma ka make one movement ko ba ka ba? To ku ji inda ma baka make movement ba. Sai Allah ya ce ya ibn Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira.
Allahu Akbar.
La hawla wala quwwata illa billah. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da zaka mutu ka kai gabana baka roki gafara ba, ka zo da zunubai bi qurabil ard bi mathiliha bi mithliha, ya mamaye duniya duka, amma baka ka roki gafara ba. She aka duba ga zina, ga caca, ga wannan sun cika, amma abu guda kuru ne ba shi ciki. Ka zo gabana laifin tab, amma ba abu guda kuru. La tushrik bi shay'a, baka tara ni da kowa ba, banda ni ba kowa. Ka zo da laifiyo amma ba shirka ciki. Kuji, ka zo da gabana laifuffuka, baka roki gafara ba, amma ba shirka, ba tara Allah da wani. In an ce shirka, tara Allah da wani, musanya ibadan Allah, shigar da wani abin da Ubangiji Allah bai shigar ba, shar'anta abin da Ubangiji Allah bai shar'anta ba. Bari ba ku misalin shirka nan don ku gane. Mun gane ko? Don yanzu ido na yayi ja kan batun shirkan nan. Ahli sunna na faman su ga da mushrikai abin da suka yi ba shirka ba ne. Bala'i dai sauko Gana. Malam Adam Baba, Allah ya ji kanka. Sheikh Abdul Samad, Allah ya jin kanka. Sheikh Tawfik, Allah ya jin kanku. Mun kai zamani malumma na fama su gaya ma 'yan darika da darikanci da kafircin nan ba komi ba ne. Wanda ma ya ce komi wai shi za a duba. Ni na hau doki kenan.
Allahu Akbar.
Na hau doki. Kai ma in ka shirya ka hau doki. Ya so mu sheka kan mu saya gaban kowa, domin mutane ba kowa ba ne ni wurina. In na ce ba kowa ba wurin auna ibada, mutum ba kowa ba ne, bai auna ibada na. Mu hau dokin ka ta faman gyarawa, ni man siya inda nike ga har mu saya gaban Allah, mu ga wa zai fita gaban Allah. Mushiriki, kafirci, in ai ma mutum bayanin kafirci, aka nuna mai ga kafirci, bai sani ba, yana sai gefe, yana ciki. Shi na zo ce malam ga abu fa darika fa gashi, littafin su kaza an ce kaza, wuri kaza Shehu ya ce kaza, abu kaza kaza, abin da ma kake faɗi bakinka na salatul fatih nan ga girmansa ga gubansa. Bayan da na mai bayani, Na yi bayani, na yi bayani, she ya ce ya ji, she kuma koma ciki, kafiri ne, arne ne.
Allahu Akbar.
Ba abin da ke fidda shi arnanci. Da manzo Allah ya zo, kafiran Makka ba su san komi ba, bai ce musu kafirai ba, ya musu bayani ne. Lata, Uzza, Hubal, kaza, kafirci ne wo, ku bari yo. Da suka kiya suka yi, shaka ce musu kul ya ayyuhal kafiruna.
Allahu Akbar.
Sai sa in an maka bayanin kafirci, in muka zo muna bayanin nan, ba mu ce maka kafiri wo, la. Duba maganan ga malumman Ghana duka, ya muku daɗi ko bai muku daɗi. Ni Anas ibn Tawfik al-Bakri na rantse da Allah, na kama faɗi kin har ranar mutuwa na.
Allahu Akbar.
Ina roƙon Allah kuma ya sa in dage, ko da kowa ya tafi in saura, billahi azim ya mini da wanga kawai. Ni ban taba neman wani in burge wani ba sam. Kaiwa, kaiwa, wannan ya magana, wannan ya magana na banza, ai mun kama kenan kan wanga. Inda wani magana daban ne, sai in cire ido, amma wanga na kama kenan. To gashi nan Jawahirul Ma'ani.
Allahu Akbar.
Kaga ai ban taɓa zuwa da littafi ba, yau minbari da littafi na na zo. Gashi nan. Ka gani, ya ce wa min aqaidi Tijani al-kufriyya wa iftira'atihi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wan Sheikh Ahmad Tijani kenan, fi dhikri fadli salati al-Fatih. Wannan salatul Fatih goma goma, salatul Fatih da Fatiha biyu. To yanzu in ba ku ji ba, za mu fara yau. Ai kun ce eh bayani, to za mu fara, mu fara yau. Gobe kuma sabo ya zo. She ya ce akhbarani, in ji Sheikh Ahmad Tijani ya ce akhbarani, manzo Allah ya bani labari. Eh, in ji shi manzo Allah ba shi labari. Ko bai taba ganin manzo Allah ba, bai taba ganin Umar ba, bai taba ganin Abubakar ba. Kai, barin ga muku, ko Imam Malik bai taba gani ba.
Allahu Akbar.
Bai taba ganin Ibn al-Majishun ba. Amma wa akhbarani ta ina? Wai wannan mu ba mu san mu gane ba. To mun ji na aya ka akhbarani bashi, na hadisi ka akhbarani bashi. Yaya ku yadda ba mu yadda? Manzo Allah ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Kaga akwai wani magana muka yi maka ƙyale, wani bi shan cire ido, amma na ga ya dame ku sunna da narin sir Allah duba. Akhbarani ya ce manzo Allah ya ga mai awwalan na farko bi anna al-marrata al-wahidata minha ay min salati al-fati. Yace salatul fati kawai, ba salatin manzo Allah ba. Allahumma salli ala Muhammad, ba wannan ba. Ba manzo, ai kun san manzo Allah na da salati, Allahumma salli ala Muhammad wa ne, ya ce ba wannan ba. Salatul fati na ya fito, na zo in karanta muku isnadin salatul fati tauri kaza, tauri kaza, tauri kaza, da hukuncinsa kuma. Sai sa bai yiwa wani abu, wani ya kawo abu yayi ma abin hukunci, sai kai kana son ka zauna abu ka fidda hukuncin, bai yi, ba da kai muke ba. Mutumin Morocco ya kawo ya faɗi abin shi, muna kai. Qur'ani wurin Allah ne, bayani hadisai wurin manzo Allah, ba mu ya musaki. Jawahirul Ma'ani, tijaniyanci wurin Ahmad Tijani, abin da ke ciki wurin shefto, kai ba kai ka saki. Mun gane ko? Sai saka za mu tai muna tafiya har mu kai inda Allah zai kai mu. Yace an ba shi labari bi annal marratal wahida, in ka karanta salatul fati guda, Allahumma salli ala Muhammad al-fati lima uglika nasir al-haqi bil haq al-hadi ila siratikal mustaqima, ya ce ta'dilu min al-Qur'ani sitta marratin. In ka karanta salatul fati guda, kan ka samu ladan salatul fati guda, she ka sauke Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi so guda, ka kuma koma Bakara zuwa Nasi so guda, ka je ka komo so shida. In kai so shida, sannan ka samu ladan wanda ya sauke salatul fati guda. Na farko kenan. She ya ce yana cikin wani, she ya ji daɗi, ya ce she na ji daɗi. Thumma akhbarani, wai yana zo ne shi manzo Allah kuma ya zo ya kuma ce masa annal marratal wahidata, ya kuma ce Muhammadu barin baka Tijani Amadu barin baka labari, annal marratal wahidata, wanda na fari maka nan ka abin ya zaburar da kan nan, to gashi zan ga maka yanda yake. Annal marratal wahidata guda, in ka karanta Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima uglika, in ka kai ƙarshe so guda, ta'dilu tana daidai min kulli tasbihin waqa'a fil kauni. Tunda Allah ya halitta ya fara kawo su annabi Adam da mala'iku, mala'iku da suke shiga cikin Baitul Ma'mur su 70,000 kowane rana guda, tasbihin da suke yi in an gama duka, da na annabawa tun annabi Adam har manzon Allah in an gama duka, da duk tasbihin zamanin annabi Adam da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da annabi Isa da Zakariya da Isa wa Iyasa wa Yusufa kullum min salihin, in an gama nasu duka baki ɗaya. Aha, har yanzu ba kai wurin salatul fati ba tukunna. Wa min kulli du'a'in, da addu'an da suka taba yi, kowane addu'a da mala'ika ya taba yi, Kowane addu'a da ba annabi ya taba yi, kowane addu'a da wani mutumin kirki ya taba yi, har ai tashin alkiyama, babba ne ko kaɗan ne, Salatul Fati ya fi su. Shi yasa na farko dai, duk wanda ya karanta Salatul Fati, kimansa da darajarsa ya fi na annabawa. Ma'ana shi kenan. Ya fi kuma zamun nan duk baki ɗaya. Sannan ga mai girma, don ya bar manzo Allah ya gane abin da ake ciki, ya ce wa minal Qur'ani. Sannan kuma yana daidai da Qur'ani. So nawa? 6000 marratan. 6000 marratin. Sannan kuma kan a samu ladan Salatul Fati da ke fita bakin 'yan tarikan nan, in suka karanta Salatul Fati, Allahumma salli ala Muhammad al-Fati lima ughliqa nan, kan mu duka mu samu ladan sunna, she mun sauke Qur'ani 6000 times, sannan mu samu ladan wanda ya karanta Salatul Fati so guda. Wannan kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Kafirci ne. Wanda ya ji kuma still yana kai yana karatun, kafiri ne ko ba kafiri ba ne? Bayanin ga in bai maka ba, zo kuma ka zo ka kafa naka, ka buge wanga duka. Kun ga kafirci nan. To ga mai girma, ga wani babban kafirci nan ga Sheikh Ahmad Tijani yana gaya ma mabiyansa, in baka ji ba, ya ce idza massaka zamanu yawman bi daimihi fanadi ayya Tijani ya wahid al-asri. Ko me ya same ka na kunci da damuwa da muke cewa a kira Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Wannan addu'an nan ya ce ƙyale Allah, nadi ayya Tijani, ce Tijani bukatan ka ya biya. A ilahum ma'allah, akwai Allah tare da Allah. Amma an samu waɗansu munafukai suna gyara mazhabin wanga darikan da wanda suke ciki. Ba kiyayya ba ne. Ina gaya, ai ka ce baka sani ba, ina gaya maka ne. In ka dage kana ciki fa. Mun gaya maka, ka je ka samu yariya, ko baka musulunta ba, kai ka samu wata kasa daki, kana ta kwana da ita, kana ta kwana da ita, she muka kira ka, muka yanzu ko kace ashhadu an la ilaha illa, she muka ganka ko ka kama nawa ko siya za ku, she muka ce ya wawari nu, she ce da bi mi wari nu, ada ya mi girlfriend nu. Ya ce okay, Islam ya girlfriend, uye sa ya zina, she ce o mati, she ya koma gobe yayi zina ne ko ba zina ba ne? In ai ma mutum bayani abu bai sani ba, daban ne, amma in ya sani ya koma yana yi, abin da muka sani yana ciki har ya mutu ciki, mushriki ne, arne ne. Magana mu duka kenan. In ya maka, alhamdulillah, ni ba ruwana. In bai maka ma ba, ba ruwana. Ni wanga abin da nake faɗin ga, kun ga maganan ga, gobe kiyama na sai a gaban Allah ya bayani. Kai kuma yanda kake karewa, kai ma je gobe kiyama ni in zo da wanga bayanin, bayanin da na yin ga, ni ba ruwana ya muku daɗi ko bai muku daɗi ba, amma gobe kiyama na zo gaban Allah da wanga bayanin. Kai kuma da kuka ce ba kafirci ba ne, ba komi ba ne, extremism ne, ana tara babin ga, an ce Allah ba kowa ba ne, ka ce ba komi ba ne. An ce kul wallahu ahad, Shehu Anyas ne, ka ce ba kowa ba ne. An ce kaza, ka ce ba, she ka kare su, ni da kai mu gamu gaban Allah. Na rantse da Allah, ban shakkan bayan wanga magana mutu yau, in te da wanga magana gaban Allah, ba shakka ciki. Amma wani wai babana, ni na ruwana babanka, wai iyayenmu, na ruwana da iyayenku, ni na ruwana da baban wani. Ni batun Allah da manzo Allah ya dame ni. In na koro maka abu, she ka je ka auna da wanda ke abin. Amma yanzu ni na yi bayani, ni ban kira sunan ko, she kai ka ba wani, kai ka zage shi. Ko dai? Yanzu an ce wani hancin shi. Wane ne ci masallacin ga?
Allahu Akbar.
She ne haka, wane ne? She ka ji, she ka ji, ka gani ko? Yana cewa wai hancin Shehu. Don Allah ni na kira sunan Shehu. Kai ka rena da kai ka rasa wanda za ka rena, she ka ɗauki hancin ka je ka bashi. Kuma wallahi kan wanga ni na shirya yi gaba da kowa. Bada bainana wa bainakum al-adawa wal bagdau abadan.
Allahu Akbar.
Kuma in ba munafinci ba, wanga mawkifin akwai wanda bai san Darul Hadis kai ba. Yanda muke kenan. Yanda muke kenan, baka san mu ba, za ka fara sanin mu. In baka zo da sauri baka san da muke, haka muke. Dama muka sai a wurin wazi, ba abin da malumma muke yi, suna karantawa ne, ana jan aya Qur'ani a daura kaulasa, a ja a daura. Har ma akwai malumman da ake, akwai wanda ake ce malam mai Jawahirul Ma'ani. Amma don an bari kun lalace, to mun hau doki. Ba abin da zai hana shi ikon Allah. To wanga shirka kenan, kun gane? To shine manzon Allah ke gaya mana, Ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ke ba mu labari, ya ce thumma laqitani, she ka zo gabana, la tushrik bi shay'an, baka tara kowa da wani, ba wanga kwama talan ciki. Allah ya ce la ataituka bi qurabiha maghfiratan, na buge ka da gafara nan saka gidan aljanna. Don Allah yanzu da na gaya maka ga da wanda zai shagobe ka ka kai gaban Allah ka je ka iske, wane ne masoyinka? Ni ne masoyinka. Shi sa ni ne masoyinku, wayan ga munafukanku ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. A takaicen takaitawa, waton zuwa gaban Allah da tauhidi kawai na share zunubai. Ma'ana hadisin kenan, ka kai gaban Allah duk laifin da za ka yi amma ba shirka ciki, Allah na iya yafe maka. Duba, akwai wani istighfar da ake kiransa sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar. Wannan sayyidul istighfar nan, maluma sun ce manzo Allah ya ce in an tara istighfari gaba da wanga shine shugaban su. In ka tashi da safe kai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ba da labari cikin hadisin da Shaddad ibn Aus ya rawaito, yana cikin littafin Imam al-Bukhari: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kana wanga addu'an da safe, kana mutuwa aljanna ya kare.
Allahu Akbar.
An ce mai sayyidul istighfar don ya gama komi. Ku ji yanda ya gama komi. Allahumma, ya kai Ubangiji, anta rabbi, kai ne Ubangiji na, la ilaha illa anta. Kaga la ilaha ya fito nan, sai sa ka riga ka shigar da la ilaha kenan. Na kore kowa, ba annabawa, ba mala'iku, ba shehannai, ba Shehu Ibrahim, ba Shehu Tijani, ba Nasiru, ba shehannan sunna, ba su Ibn Taymiyya, ba kowa illa anta, she kai kadai. Na kore kowa, na kore kowa, she kai kadai. Khalaqtani, kai kadai ka halice ni, wa ana abduka, gani gabanka, ni ne bawanka, wa ana ala ahdika, alkawalin da na maka cewa ban bautan kowa da nika kulla lokacin da nake bayan kunkurun Annabi Adam mana, ina kai, ba wanda ya sai sa ni cikin shirka, ina kan tauhidi. Wa wa'dika, kai alkawalin tada mu kiyama kuma ina kai, na san ya tabbata. Sannan wa wa'dika sai ce mastata'tu, iya gurgudona, na iya gurgudona na tabbatar da wannan. Sai kaji a'udhu bika min sharri ma sanatu. Allah, ina da sharri, ina da muyagun ayyuka daban-daban. Allah ka nemi ka, ina sari, ina neman sarin ka game da miyagun ayyuka na. Ka san ka nuna ma Allah allantaka. Sannan bayan da kai wannan sai ka ce abu'u laka bi ni'matika alai, ai a'tarifu i'tirafan bi ni'matika alai, ina tabbatarwa da ni'man da ka mini. Na yadda ka bani kai, ka bani rayuwa, na samu rayuwa, kunni kai ne, hanci kai ne, duka Allah, Allah ba kowa she kai. Sai wa abu'u laka bi dhanbi, na yi laifi jiya ka sani, shekaran jiya ma na yi ka sani, Allah gani gaban ka na yi, faghfir ya fi mini, fa innahu la yaghfiru dhunub. Abin sani ne ba wanda ke yafe zunuban illa anta, shi kai. Kana wanga, manzo Allah ya ce ka gama komi da komi kenan, ka yi na duniya, ka gama na lahira. In ka mutu muqinan bi, kai imani da shi, ko me kai an yafi, aljanna zaka. Manzo Allah bai barin wanga, manzo Allah bai taɓa barin shi ba. Shi yasa bai Allah wanga da wanga addu'an ga da shan rubutu da laya, wanne zaka doki? Wanga addu'an. Ga wanga addu'an wani na faman sha rubutu, rubutu gidan ubanwa. Wa ya nuna rubutu? Sai samu akida mu kenan. In kana cikin mu muka fara ganin irin wannan abubuwan nan, in ma ka sake ko hanyar jirgi daban, hanyar mota daban, ya kare. Wanga amana ne na tafiyan akidan Darul Hadis na Ahlus Sunna. Shi yasa in kun lura yanda lamarin fatawan ke zuwa da yanda tunanin wasu almajirai da malumman yake tafiyan mu cikin tafiyan Ahlus Sunna, yau zan declare ku gane manhajin mu ma ya saba.
Akwai wanda suke ganin shirka ba komi ba ne, mu kuma muna ganin wani abu ne. Sannan kuma bid'a iri biyu ne. Akwai bid'an da in mutum yayi bai kafirtar da shi, wannan mutum ya mutu kai ana iya rokan masa gafara, ba laifi. Amma bid'an da ke kafirtar da mutum, in mutum ya mutu kai ba gafara, ba komi, ba shiga, ba komi. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billah wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Sannan kuma ma kana istighfaru Ibrahim li abi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min.
Allahu Akbar.
Aqidan mu kenan. Yanzu abin ya yawa nan ga muna wazi, ana wazi ko ina. Duba inda kai ma ya maka shi, ka je ka shiga wurin ya kare. Ya so muka tashi ranar tashin alkiyama an tada mu ko ya za ta da mu? Tunda nan akwai wanda ke tafiya da wani lamarin, su ma can akwai, ko ina akwai. Allah ya gyara muna abin cikin Qur'ani. Qur'ani ya sauke muna lamarin. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ranar da za mu kira duk al'umma, kowa wanda ya nuna mai abin da yake kai yana gaba, suna baya.
Allahu Akbar.
Shi yasa mu yi haka nan, kul kullun ya'malu ala shakilati fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Amma in faɗi abin da zai maka daɗi, a baka daru hadisi ba gaji wannan ba bashi. Kuma muna gode ma Allah da su ma al'adar baba da yan manya manyan maluman kai suka mutu. Alaiha na'iya wa alaiha na'ish wa alaiha namutu wa alaiha nub'ath yawmal qiyamati insha Allah. Ba gudu ba ja da baya. Kowane karatu za mu yi gashi nan, kafircin nan ya kai 300 da 'yan kai. Shi sa kowane na kawo guda, na kawo guda, shan kawo aya da hadisi, in na gama sha yi hukunci. Kai ma yi ƙoƙari, kai ma kullun da na gama ka je ka buge. Mun gane ko? Shi yasa yanzu Salatul Fatih nan, kai ma yanzu ka fara minbari, kai ma ka je ka ce eh haka ne, ko me shi yayi ma ba komi, shi mu ta yi. Duba, in kun duba 'yan darika, ni ne masoyinku.
Allahu Akbar.
Ni ke gaya muku yanda yake. Kai kana tare da mutum shekaran jiya, kuna tare da mutane, gidanku guda, danginku guda, she kuna masallaci, she balle ya gina masallacin shi. Da ya balle ya gina masallacin shi, she ya ce maka kamar shi Ahlus Sunna ne, kai da riƙa ne, bai maka magana ba. She ya ce ni Ahlus Sunna ne. She in an yi kiran sallan asuba bai shiga masallacin ka yayi sallah da limamin ka, she je wurin limamin Ahlus Sunna su yi sallah. Mun gane? Sannan in Juma'a ya kai kuma ba mu sallah wurin ku, an riga an fidda limancin mu, kuma kun fidda limancin ku. Ahlus Sunna na wurin Ahlus Sunna, kuma suna me, kuma kuna wurin naku. Sannan akwai limaman gari, amma duk da shi Ahlus Sunna suka fidda liman. Don Allah, me Ahlus Sunna ke gaya muku? She sun gaya maka kamar ba su yarda da kai ba. She ni na fito na gaya maka, she kana fushi. Su ne munafukanka. Ni na gaya maka yadda yake ne. Amma in da yi gaskiya, in mu duka ɗaya ne, ba problem ne a rusa limancin Ahlus Sunna. Ya so a samu liman mai guda. Masallaci da suka yawan nan ko ina a rusa, a ji abi limamin gari sallah. Ko ba ka ba? Ya so kowa an ai mutuwa shi ya zo ya yi. Lokacin nan mun gane guda ne, kariya ne ba su yi. Ko kariya nake? Haka yake. Ku abin da ke damun mutanen Ghana ko mutanen Afirka, yana ya san ga abu gaskiya, ya san yiwu, amma da ka fari mai shi zama problem. Bature kuma abin da ke damun shi ne ka gani baka gaya mai ba. Shi yasa ku yi bincike ku gani. Ka ga ma ana zaune base, base ana zaune base fa. Ga dan sunna, ga dan darika, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi wannan yayi hagu, wanga kuma yayi dama. A she ya gaya maka kai kaza ne. Ya tun gaya maka. Ya tun gaya maka. In aka yi don Allah, in dai sun ce su guda ne, Ahlus Sunna da suke gyare-gyaren nan, ai sun ce su da kude ne. To ya addu'a 40 ku ba su zuwa? Ai kuna addu'a 40, su je mana. Su zo na uku. Su zo, a su zuwa duka suna gaya muku ne kuna kan shiririta. Indirect kenan. Akwai zagi indirect ma yafi a fito fili a gaya maka gaskiya. Shi yasa mu akida mu kenan. Ni na ga ma kamar mun yi wani kuskure, shi mun sanyaya abin ƙwarai yayi sanyi. To, ya fara da ikon Allah.
Allahu Akbar.
Muna yi muna bayani. Shi yasa ba kai ka zauna yayi heat ƙwarai. Ka ƙone. Ka ƙone. Ko nan kan ba kai ka zo ka ƙone ka tafi.
Sai ka nemi dama Facebook ba komai, ana block. Ka block mu, ka bar ganin mu. Ka fite kunninka. Kurun mu ta magana. Mun kama kenan insha Allah. Muna neman yardan Allah, Allah ka tabbatar da mu cikin yardaddu. Ubangiji Allah, kai ne Allah, ka tabbatar da mu kan aqidan Ahlus Sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka, kai ne Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya. Ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Da muka yi bayani duka ba mu nuna hanyar da za a bi a tuba ba. Ba a sha nuna hanyar tuba ba. To tuba mana. Sai ka saura kana shiririta, kai kuma munafiki kana gyare gyare. Ku tafi, dama Allah ce zai hada ku ne sa ku wuta. Shi yasa Allah kiyaye da irin ga munafunci. Ubangiji Allah kiyaye mu. In ya maka alhamdulillah, in bai maka ma ba alhamdulillah ala kulli hal.
Allahu Akbar.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Wanda ke cikin mu kuma yana da mummuna akida irin wannan, ko yana cutan mu kasa kasa, Allah ka fito muna da shi, ka bayyana muna da shi fili, ka bayyana muna da shi fili. Don ana iya da zamanin Yahudawa, she Yahudawa su ce ma Yahudawa, ku je ku yi kaman kuna bin sa, in tafiya yi tafiya ku baude, she ku raba su. Kun lura ana yi ma manzo Allah wannan zamanin ya ce aminu wajhan nahar wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Shi yasa Allah muna roƙonka, mun fito fili kowa ya ga yanda muke, yanda muke kenan, ko da bai maka ba ka bar mu. Don ga Osofo mai ciwon idon nan, wanda idon shi ya kwakwarin nan, Kofi Bonsam ko Kofi ya sunan shi ne, Koku ne ko Kofi ne? In na tambaye ku magana kun ku ba da jawabi. Kwaku Bonsam waye mai wani abu? Ai yana nashi ko ba ka ba? Kuma kuna naku, Christian na nasu ko? Mu ma da suna, mu ma muna me a Darul Hadis, mu ma muna me, ba wanda zai hana mu. Yanda kai hankuri kana jin nasu nan, kai hankuri ka ji aya da hadisi haka nan. In bai maka ba, an nuna maka hanyar da baka ji. Radio ka fi in muna karatu ka kashe inda muke karatu. In an kawo mu kan TV ka kashe TV da kuma ka kawo mu, kai ka je wurin ka ci a bakawa Anas, a kawo malamin ka shine gwani. Sannan Facebook ko kai ka bun ka dalla. Ni na ga kana shiri, ni dan kashe maka ma, ni dan kashe maka screen ka, ba shi ba kai za ka kashe min ba. Wallahi in na ga kana shiriri ta kan page da ni dan kashe ka, baka ganin musamman. She ka je kai sabon account ka zo. In ka zo kuma shi kai lem, don kana tsoron kai na kashe ka kuma.
Allahu Akbar.
Forward ever, backwards never. No retreat, no surrender. Ba gudu ba ja da ba sani ba sabo. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Bayan Allah, za shiga watan Ramadana, jarabta ya sauko muna. Da ba ruwanmu, muna gani wuta na zuwa, yanzu haka ana kashe wuta. Sai yasa yanzu akwai babban generator nan, babba, da ba mu damu da shi ba. Yanzu ni da ku duka da mu zo mu kafa wani taimakon da za mu nemi, mu hada mu sai babba sosai las, mu zo mu kafa shi nan. Gwamnati na ɗaukan nashi yana dum she mu miso yana kashe nashi mu kunna namu. Shi yasa na gama ku da Allah, babban aiki ne. Kun san abin nan, ina jin ya kama, ni da Alhaji mun tattauna kan shi, babban yayan Alhaji Faisal, muna tattaunawa. Za mu duba, ina jin ya kama daga 200 million zuwa 300 million. Shi yasa za mu duba, da za mu samu mutane biyar ko fudu ko shida, ku gaggama kuɗi malam, ku je ku sai ku zo ku ajiye, ana karatu kuna samun lada. Allah, yanzu haka mun yama wani kai samarin sunna, Allah muku albarka. Yanzu haka mun muna magana ga wani ya ce malam duba ni na ɗauki nauyi. To kai ma Allah zai ɗauki nauyin ka tun nan duniya har gobe kiyama. To shi yasa za mu yi haka ne, mun yi shi mu zo mu kafa shi, ba ruwan mu ma. Ran da ma muka ga shagwaban shi zai muna yawa, karambanin gwamnati zai muna yawa, shi mu kashe shi kawai, mu zuba mai muna karatu. Ya kashe bai kashe ba, ban kula ban manfo. Shi yasa bayan Allah, wanga aikin da za mu yi kenan. Na gama ku da Allah, mun fara shi ba da jimawa ba, gobe ko jibi ko gata mun fara. Amma muna so mu je mu gama shin nan ne mu gani. Bayan mun gani mu doko shi video shi mu kawo, ana biya, ana biya, da an kare shi mu doko shi da babban mota, mu zo mu kafa shi nan ga. Duba, ko mu duka mun tafi, Allah ya kawo masu tafiya da Darul Hadis. Insha Allah mun kama kenan. Wanga karatun ga nace to wallahi zagin ya yawa, barin bari. Da na bari shi wani kuma shi Anas dama kai nike jira, da na ja jiki shi zo ya hau. Kun ce ah gara Anas mawo. Sai sa tuba kurin ne shine ya kare. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ila liqa'in akhar, wallahu ta'ala a'lam, wa aqimis salah.